إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Cikin ikon Allah da kuma ƙaddartawarsa, kamar yadda ya so al'amari ya zamo haka zai zamo. A yau za mu ci gaba da karance-karancen da muke yi a wannan masallaci insha Allahu. A yau muna rana ce ta Laraba wadda ta faɗo 8 ga watan Muharram, farkon shekarar musulunci, watan farko na shekarar musulunci ta hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 1445. Yau muna 8 ga wata. Insha Allah za mu ci gaba da ɗora karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowace rana mai kamata yau insha Allah. A karatun da ya gabata muna cikin suratu Sad. Wannan sura mun yi karatu na farko a ciki, har na biyu mun yi. To za mu ɗora karatunmu bisa ga karatu na farko a inda mun ka aje karatun da ya gabata. Shine farkon aya ta 12 a cikin wannan sura. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kazzabat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Na'am. Allah ya ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin. Mutanen annabi Nuhu sun ƙaryatar suwa, ma'ana sun ƙaryatar da manzon Allah annabi Nuhu alaihi salam gabaninsu. Su suwa? Su ne Qurayshawa na zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka na zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kamin su ƙaryatar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ba su ne farko ba a duniya, an gabace su. Su wane na gabace su? Qaumu Nuhin. Mutanen annabi Nuhu alaihi salam sun ƙaryatar da manzon Allah annabi Nuhu alaihi salam. Bayan su ba su kaɗai ba, Allah ya ce wa Adu da Adawa su ma sun ƙaryatar da manzonsu annabi Hudu alaihi salam. Ba su ɗai ka ba, dawa wa Fir'aunu, sannan da Fir'aunu da mutane ne sun ƙaryatar da manzon da Allah ya aiko musu, shine annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ce zul autadi, shi Fir'auna ma'abuta turaku. Allah ya mai laƙabi da cewa shi Fir'auna turaku gare. Waɗanne irin turaku? Su ne yakan yi azabtar da wato mutane da turaku, da su yake azabtarsuwa. Aka ce yakan yi turke guda huɗu, iya turke guda huɗu sai ya ɗaure hannuwa guda biyu ga turukan ga guda biyu na gaba, turuka biyu na baya ya ɗaure mutum, ya ɗaure ƙafafu guda biyu daga baya, ya kere mutum, kamar abin gada sakuta muke cewa tare ni. Yakan wa mutane ya kere su, ya ɗaure ƙafar dama ga wannan turke, ya ɗaure ƙafar hagu ga wannan turke, ya ɗaure ƙafar dama ga wannan turke, ya ɗaure ƙafar hagu ga wannan turke, sannan ya ƙafar hagu ga wannan turke, sannan ya ci gaba da azabtar da wannan da yake so ya azabtar suwa, da turaku yake azabtar suwa.
Ya sawo ma wuta sama, ko ya sawo ma wuta ƙasa, ko ai ma buloli sama, ko ai ma wata azaba a ƙasa, kana kere ba yadda za ka iya motsawa. To su ma shi Fir'auna da ya samu ƙarhin gallaza ma al'umma da mutane saboda mulkinsa, shi ma ya ƙaryatar da manzon da Allah ya aiko gare shi, shine Annabi Musa alaihi salam. Ba nan dai ba, Allah ya ce
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة.
Na'am.
أولئك الأحزاب.
Allah ya ce ba su kaɗai ba, wa samudu, su ma samudawa sun ƙaryatar da manzon da Allah ya aiko musu, su ne shine Annabi Salih alaihi salam. Wa qaumu Lut, su ma mutanen Saddun, mutanen garin Lut, sun ƙaryatar da manzon su wanda Allah ya aiko musu, shine Annabi Lut alaihi salam. Ba shi kaɗai ba, wa ashabul aika, da mutanen sarƙaƙiya, ko a ce kunci, ko a ce wato sunku, wani gari ne mai sarƙaƙiya ko ƙasa ce mai sarƙaƙiyar itace. To su ma an aiko musu manzo, su haƙaratar da shi. Wani manzo ne? Shine manzo Annabi Shu'aibu alaihi salam. Allah ya ce ula'ika, duk waɗanda al'ummomi da an kali saho guda shidda, Ahzab, su ne al'ummomi mahi ƙarhi duniya, waɗanda Allah ya ba mulki duniya, ya ba su kahuwa a cikin duniya, amma ba su bawaye Allah ba. Dukkansu lokacin da sun haƙaretar da manzannin da Allah ya aiko musu, to Allah ya gama da su. Shine Allah ya ce in kullum
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Allah ya ce in kullum, duk wato al'ummomin ga guda shidda da Allah ya ambata, babu ɗaya daga cikinsu illa kazzaba rusula, face sun ƙaryatar da manzanni. Kowace jama'a, al'umma ta ƙaryatar da manzanni. Sai ba a ce sun ƙaryatar da manzo ba, sai an ka ce face sun ƙaryatar da manzanni. Saboda mi? Idan ka ƙaryata manzo guda, to duk ka ƙaryatar da manzannin Allah alaihi musallam. Saboda manzanni sun zo da abu guda, dukkan suna magana akan abu guda, shine tauhidi, kaɗai ta Allah. Dukkansu suna kira zuwa ga ibada, ubudiyya lillahi wahada, a bauta ma Allah shi kaɗai. Dukkansu suna kira zuwa ga wato shari'a ta Allah guda wanda za ta tabbatar da adalci tsakanin mai ƙarhi da mara ƙarhi, da wanda an ka rinjaya da wanda ya rinjaye, dukkan suna bisa ga aƙida guda, milla guda. Don haka ƙaryatar da manzo guda ƙaryatar da manzannin Allah ne duk gaba ɗaya. Allah ya ce haqqal iqab, haqqal iqab ko? Sai Allah ya ce sai azaba ta tabbata, ma'ana sai Allah ya saukan musu da azaba. Saboda mi? Saboda wannan ƙaryatarsuwa da sun kawa manzanni Allah Maɗaukakin sarki, sai azaba Allah ta tabbata gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya halaka su gaba ɗaya. Waɗannan ayoyin guda biyu da malam ya karanta muna alaramma, to dukkansu suna ba da wani saƙo na cewa Ƙuraishawa da kuma duk wata al'umma ta duniya mai cin zarafin manzanci, to ba ta gama lahiya. Saboda kaga na daidai su ne mutanen Nuhu alaihi salam, su ne al'umma ta farko. Annabi Nuhu alaihi salam sai da ya shekara ɗaya ɗaya, ba haihuwa ta yi ba, fara wa'azi ne, sai da ya shekara ɗaya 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 har shekara 950 yana wa'azi. Shekara ɗari nawa? 950 wa'azi. Rayuwa ta yana kira ga abota ma Allah shi kaɗai. Amma sai sun haƙare ta shi, sun haƙi yarda da Annabi Nuhu alaihi salam. Har Allah ya mai wahayi cewa kai Nuhu, ka sani ba ha mai ko mai imani da kai sai wanda ya yi.
فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Sun kangare. Kowa bai ko mai imani, wanda ya bi ka ya bi ka. Malamai ne ce duk duniya sannan wasu na ce mutum 40 na bishi, ƙoli suka ce 80, ƙoli 120, ba a wuce haka nan garwaya ba, duk duniya su na bishi. Amma me da sun hakan gare sai Allah ya halakar da su da abin da suke mu'amala da shi, da abin da sun ka sani, da abin da suke so, da abin da su ƙara rayuwarsu, sai za halakar su.
Allah ya halakar da su da ruwa. Da ruwa Allah ya halakar da su. Allah ya ce sama ta ba da ruwa, ƙasa ta ba da ruwa, ruwa sama rata tata tata kama da bakin ƙwarya. Ruwa na kullowa cikin ƙasa kamar da ka san famfo ya hoshe, fayil ya hoshe, yana kullowa haka ƙasa ta ba da ruwa. Kan jama'a, duniya ta shiga uku. Jama'a, in sama ta ba da ruwa, ƙasa ta hidda ruwa, to ina za mu?
Babu.
Gida na yi, ɗaki na yi, gidan sama na yi, shigewa na yi, mota na yi, ina za mu laɓe? Babu wurin laɓewa duniya. Haka Allah ya make su. An gama da wannan. Bayan su sun wuce, sai ƙarni al'umma ta biyu na taho, saƙon da aikata basuwa su ne Adawa. Adawa al'umma ce masu ƙarfi duniya, masu girma duniya, waɗanda Allah ya ba kahuwa a cikin ƙasa, sun raya ƙasa, ga dukiya, ga ƙarfi, ga halitta isassa a bayan ƙasa, waɗanda ke iya caga duci su sassaƙa duci irin wanga tsaunin duci, a yi gidaje, a hanyoyi wanda in ka kwanta ciki sauro bai shigarka, wata iska ko wani abu bai isarka. Amma ni duk da haka sai Allah ya aiko musu manzo Annabi Hudu. Duk da ƙarfin ga da yadda sun karaya ƙasa, sai Allah ya gama da su da sun kai muƙawama ito na hito da manzo daga cikin manzannin Allah, shine annabi Hudu. Da mi Allah ya gama da su? Da iska. Waɗancan da ruwa, waɗanda iskan gada muke shaƙe, to iska ya zo musu. Iska. Wa amma Adam fa uhliku bi rihin sarsarin.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى
Ya mutane. Ni an misalin su.
كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Allah ya ce su Adawa ɗin nan, sai Allah ya ne halaka su. Ba kurin su ƙarfi bayan ƙasa ba, ba kurin su gina ba, ba kurin su shiga cikin tsaunuka ba, to sai Allah ya aiko iska. Iskan nan sarsaran, ai iska mai ƙarhin, mai ƙarhi, tsananin ƙarfi, iska na jere. Kuma iskan ga sai ya taho jere irin iskan ga na guguwa, na tasowa hadari, bala'i, irin wannan iska. Auna ko da hadari ya taso kaka fara irin iskan da zai taso bibib bibib har dai taso cikin dare. Ga ka da ɗan ruhin kwano, kila bai sha kusa ba, ba irin gidan su ladan ba, a ce ga iska ya taso irin wannan, shin ya za ka ji wannan iska? Ai sai ka ji kamar duniya za ta tashi. To wani iska na Allah ya aiko musu na bala'i. Iskan nan madadin ya tsaya minti guda, don wani bi iskan da haka na ɓanna duniya wani awa minti 5 na da yana ma awa guda da za a ga gari gaba ɗaya ya kihe, wani cikin rabin sa'a ne zai buga ya wuce. To su sai iskan ya taho jere. Allah ce kwana nawa?
سخرها عليهم 7 ليال
Wato dare 7.
و8 أياما حسوما.
Da cikon yini na takwas, da cikon yini na takwas, yini 8 dare 7, sati guda sun kammala. Ba haka sati yake ba? To su ma jere, babu tsayawa, babu kakkattawa.
فترى القوم فيها صرعى.
Allah ya ce sai ka ga mutane saboda irin girman su, don su mutane na wani ƙasar iccen dabino, wani ƙasar iccen giginya cabe saboda tsayi. Allah ya ce sai ka gane su sar a harɗe da ƙasa, ka annahum
كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Ma sai ka misalta su gundungulin dabino wanda an ka sare makai, wanda kai ne ya fita, ko ka ce gundungulin giginya wanda an ka ɗebe makai, haka za a gane su. Ga
فهل ترى لهم
Allah ya ce ya kai mai karatu ko mai saurari, akwai wanda ya rage? Ba wanda ya rage, duk sai da Allah ya gama da su. Su al'ummomi na biyu da ni Allah ya gama da su? Da iska. To bayan su na uku, al'umma ta uku, Fir'aunu, mutanen Musa alaihi salam. Shi kuma shi ma Haka Allah ya yi mai wanda an ka wa mutanen Nuhu azaba da ruwa, to shi ma da ruwa an ka halakar da shi gaba ɗaya, shi da al'umma ne. Uku kenan ko? Na biyar, wa Samud, da Samudawa. Samudawa su ne mutanen Annabi Salihu alaihi salam. Allah ya aiko musu Annabi Salih, suka yi muƙawama da shi, suka ƙaryata shi, suka tozarta shi, shi ma sai Allah ya gama da su. Su ko da mi Allah ya gama da su? Allah maɗaukakin sarki ya gama da su da tsawa. Tsawa abin da muke ma ara da muke mata ko tsawa dai, amma aradu daban, tsawa daban ko?
To aradu aradu.
To haka Allah ya bugo musu wannan tsawa da ita Allah ya haƙa su bisa hatin. Wa amma adun wa amma samudu fa uliku bi tagiya.
Eh.
Eh, duk Allah ta guda.
A wato ita ne ba.
Ta karantowa.
Ita ba. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية.
Sab'a. Su kuma samudawa, amma samud.
Mun bar ayan nan fa. وأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Su samudawa an halakar da su da tsawa, yayi Allah rama mawdu'u shahidi. Tsawa Allah ya musu tare da iska, Allah ya halakar da su. Wa qaumu Lut, su na shidda, na biyar cikin wannan al'ummomi shida da wannan saƙon da ayar ta ba mu, su kuma Allah ya halakar da su da mi? Allah ya halakar da su da wato kihewar ƙasa, kihewar ƙasa tare da jiwa su da wasu duwatsu na wuta. Su bala'i biyu cika da su saboda ƙaryatar da manzon Allah Annabi Lutu alaihi salam. Su da Allah zai halakar da su biyu an ka haɗa musu, kowane su an aiko mai bom na duci na wuta daga sama, ya shigo wa kai ne ya hita daga dubura ta yi, kowane da shi da alamar suna ne. Bayan haka kuma sai Allah ya ɗaukaka ƙasa, ya umarci mala'ika Jibril, aka ɗaukaka ƙasa gaba ɗaya, ya sa ke ne ƙasa, ya ciro ta, sai mata jiyo waina, abin da Bahaushe ka cewa ya kihe.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce madalla, masha Allah, jazakallahu khairan malam. Allah ya ce lokacin da walan ma ja amruna, lokacin da al'amarin mu ya zo na halakar da mutanen al'umma Annabi Lutu alaihi salam, ja'alna alaiha, mun sanya ƙasan garin safil haizan sama,
فلما جاء أمرنا جعلنا آليها آليها آليها
mun sanya ƙasar garin sai alaiha, mun sanya saman garin safilaha ya zama ƙasa,
آليها سافلة. نعم.
ma'ana an kihe garin,
نعم. وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
an ɗau garin da an ka ɗauko sai da an ka cira sama, da can sai an ka kihe shi sama na zai ina ƙasa.
نعم. ƙasa.
To kame a kihe, Allah ce kuma sai mun ka sako musu wasu irin ruwa duwatsu min ɗin, wato na wata laka da wakwa, kuma lakan nan musawwamatan tana rubuce wadda an kawo alama, kowa na da tashi alama inda rabbik, da can Allah ya rubuta kowa ga wanda za ta horma da alama ta ta zo.
عند ربك. وما هي من الظالمين ببعيد.
Ai garin bai zamo nesa ba ga azzalumai waɗanda ka cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba nesa ba ne.
صلى الله عليه
To a nan wannan saƙon ita ce shi ne aya ta biyar. Ta shidda Allah ya ce wa ashabul aika ko su ne mutanen Shu'aibu alaihi salam.
وسلم.
Su ma Allah ya halaka su, su ko da wuta. Mutanen Shu'aibu da sun kai hito na hito da manzon Allah Annabi Shu'aibu alaihi salam, su haƙare shi, suka tozarta shi, su hakunyata shi, su ko Allah ya halaka su da wani irin zahi da ya sako ƙasar, sai ya sako girgije. Kai, Sai farin ciki, ga ruwa nan, ga rahama nan, inna lillahi wa inna ilaihi, ashe azaba ta. Ana tunanin ga rahama nan, girgije ya haɗu baƙin ƙirin tilin tilin, ruwa zai zo, zahi ya yawa, bala'i yawa cikin ƙasa. To ai girgijin ashe wuta ce, da can girgije sai ya kamuwa da wuta sai ya jice su. Allah ya iya azaba, Allah ya kare mu daga azabarsa.
Amin.
To waɗannan su ne al'ummomi guda shidda waɗanda Allah ya ba mu mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa'azi da su, da kuma zamanin manzo Allah masu ƙareta shi har gobe, masu ƙareta shi su zama wa'azi gare su. Duk wata al'umma da wata jama'a na ce ta hito na hito da saƙon Allah, to rabunta kunya, rabunta alaka, rabunta sai ta zama abin tarihi. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ba mu wannan kissa ta wannan wato al'ummomi guda shidda, kissa kuma tana nuna mana cewa da dukkan ga mutum na shishigi da izgili da ƙaryata addini da faɗa da addini, to in kana neman halakakke to gashi nan. Allah na iya baka lamuni da komi, amma in ka ce ka yi tozarta masu da'awa, masu kira zuwa ga hanyar Allah, to Allah bai baka lamuni. In mulki ne sai Allah ya kare shi, in kuɗi ne sai ka zan abin misali, in ƙarfi ne sai ya ƙare, duk yadda kai sai Allah ya kama ka. Bayan wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin wani izgili da aka wa Annabi Muhammad sallallahu a zamani ne, kafiran lokaci ne, yana wa'azi yana bayani game da alkiyama, sai aka samu wata ƙungiya, wata jama'a ta kafirai, sai suka zo da izgili, sun ka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi suka roƙai, ga roƙon da sun kai, mi sun ka ce Allah ramma.
Akwai aya guda.
Akwai.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Allah ya ce wa ma yanzur haula, waɗannan mutane da ke ƙareta ka ya manzon Allah sallallahu alaihi ba wani abu da suke dako illa sayhatan wahidatan, face bushi guda wanda za a yi kowa ya mutu.
Wahida.
Suna jiran yaushe bushin zai zo. Allah ya ce malaha min fawaq, kuma bushin nan na ƙarshe wanda za a yi bai da makawa, tabbas sai ya faru, kuma azaban nan sai ta tabbata gare su, matsar sun ka musu tuba ba, matsar sun ka mutu ba su tuba ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
na'am, wa qalu, sai kafirai suka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama,
Ajillana.
suka ce mishi suna masu izgili da addu'a ta izgili ga Allah, suka ce wa qalu, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, in abin da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa na cewa za a azaba ta lahira, akwai wuta ta lahira, to mu ya Ubangijinmu ajil lana qittana, mu ka ba mu namu kaso tun nan duniya, tun nan duniya mu azaba ga ba mu tamu, qabla yawmi hisabi, yawmil hisab, ga kame ranar hisabi.
Lana qittana. Qabla yawm al-hisab, na'am.
Ba Muhammadu ya ce akwai ranar hisabi ba, ranar alkiyama sai an hisabi, dan wuta ya wuta, dan aljanna kuma ya aljanna. To mu tun nan duniya a ba mu tamu azaba, ayi muna kame a hisabi, mu a ba mu namu kaso. Kai, kahirci ya kai kahirci. Wannan saƙo aya tana ba da saƙon cewa wato idan abin da aka ce idan zuciya ta makace, makacewa na jahilci da kahirci, ba irin wani makacewa na al'ada ba, ganin ido ba zai fa'ida ba. Zuciya in ta makace, to ko idanu na gani banza, amma idanu don sun makace, in zuciya na gani alhamdulillah. Makacewar zuciya shi an mugun abu. Dibo madadin su ce ya Allah, in abin ga da Muhammadu yake faɗa na hisabi na azaba gaskiya na da aljanna, Allah mu tun nan duniya ba mu aljanna mu gani, Ko Allah ka kare mu, ko su tuba, wai cewa sun kai tun nan duniya azabtar da su. To a aura azabar ta zo, to ina hilin gyarawa?
Babu.
Ina hilin tuba?
Babu.
Sun halaka kenan. To suna faɗin wannan magana ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce:
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Na'am, Allah ya ce isbir, haka ayata ki ko?
Insha Allah.
Wato ka yi hankuri ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ji Allah. A'a, Allahu akbar.
على ما
Allah da kansa ya ba da hankuri gawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah zaɓaɓɓe, isbir, ya kai Muhammadu, ka yi hankuri alama ya kuluna akan abin da suke faɗa minana mina ta'ani na suka, ya hankuri ga sukar da suke yi ma, wal istihza, da izgilin da suke yi ma, suna wanga suka ne da wanga izgili domin su hana ma ka da manzancin da Allah ya aiko ka, don ka faɗi, ka hasala, ka yi hushi, ka barkace, shi ne suke ƙoƙari. To ka yi hankuri, riƙe, daure bisa ga abin da Allah ya aiko ka na manzancin nan, ka yi hankuri ka riƙe. Suna son wannan rahama da Allah ya aiko ka da ita na tauhidi, aƙida da siyasa ta al'umma da haɗa kan musulmi da tausaya ma mai rauni da adalci ga duniya da samun incin ya adam, suna son su kawo da wannan abin. Don haka yi hankuri akan izgilin da suka yi zuwa gare ka. Sannan bayan ka yi hankuri, waskur Abdana Dawuda, ka tuna ka ambaci bawanmu Annabi Dawudu.
عبدنا داود.
Abin da ka haɗu da shi, to ba kai ɗaya ba, akwai annabinmu, bawanmu Annabi Dawuda, ka ambace shi cikin Ƙur'anin ga
Zal aidi.
Zal'aidi, ma'abuci ƙarfi ga ibada.
إنه أواب.
Innahu, lalle shi Annabi Dawuda, awwabu, mai yawan mai da al'amari ne ga Allah, ay raja'u ila Allah, mai mai da al'amari ne ga Allah. Haka Annabi Dawuda yake. To ka ambace shi kuma ka yi koyi da shi, ma'ana ka riƙe ibada. Awwabu shine aka ce Annabi Dawud alaihi salam yana azumi yau, gobe ya ci abinci, saboda ƙarfin ibada. In ya ci abinci yau, gobe azumi ya kai. Shi ya rayu haka. Sannan yana tashi rabin dare ya yi nafila, ya yi kwana sulusin dare, 1/3 na dare, ya kwanta sulusai na ƙarshe na dare, kashi 1/6 na dare ya kwanta. Haka yaka rayuwa cikin dare. Don haka Allah ce mai awwabu, mai yawan ibada ne, mai abin nan zal aidi, mai ƙarfin ibada ne. Sannan awwabu, mai yawan tuba ne ga Allah. Shi Annabi Dawud alaihi salam ai mai da al'amari ne ga Allah. Duk abin da ya sa mai zai dogara ga Allah, ya tuba ga Allah, ya mai da al'amari ga Allah. To kai ma ka mai da al'amari ga Allah. Allah ya ce:
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Da Annabi Dawuda ya zan mutum mai yawan ibada, ya zan mutum mai yawan mai da al'amari ga Allah, to shi ko sai Allah ya mai wata irin baiwa. Don haka kullum ka bi Allah, to Allah bai ƙyale ka, sai shi ko ya kyautata ma. In ka riƙe ibada Allah da kaɗaita Allah da yawan ibada da istighfari ga Allah, to Allah bai tozarta ka, kuma Allah zai girmama ka ya ba wasu hanyoyi na ni'ima na rayuwa, baka shiga wahalar duniya. Lokacin da ya kasance haka, Allah ya ce inna sakharna jibala ma'ahu, lalle mu mun hore duwatsu tare da Annabi Dawud alaihi salam, yusabbihina, suna yin tasbihi, ai bi tasbihi, da tasbihi ne. In Annabi Dawud ya ce subhanallahi, duwatsu gaba ɗaya za su ce subhanallahi, kenan suna sallah tare da shi. In yi tasbihi sai sun karɓa. Allahu akbar. Duci jama'a, duci na magana, duci sandararre na, amma Allah ya bashi damar yi tasbihi tare da Annabi Dawudu alaihi salam. Yusabbihuna ma'ahu bil ashi, da marece lokacin sallar la'asar. Idan zai sallar la'asar, duk tasbihin da yayi da kabbarorin da yayi, sai duwatsu sun karɓa mai duk na duniya.
Ba wannan lokacin ba, Allah ya ce wal ishraq, da lokacin luha, sallar luha, yana sallar luha, shine farko wanda ya fara sallar luha. Duwatsu za su yi tasbihi tare da shi, ba su ɗaya ba. Da mi wa tsaira.
والطير محشورة كل له أواب.
Kaga ni'ima ta farko wadda Allah ya mai ta haɗa shi da duwatsu suna tasbihi tare da shi. Ni'ima ta biyu, wa tsaira, tsuntsaye, mahashura, gungu gungu, ma'ana jama'a jama'a ta tsuntsaye.
Na'am.
Majmu'a tusabbihu ma'ahu, suna tasbihi tare da Annabi Dawudu alaihi salam. Annabi Dawuda kenan. Tsuntsaye gungun gun kazaye tasbihi suka yi. Kullun lahu Awa, dukkaninsu ai duwatsu da tsuntsaye masu mai da al'amari ne zuwa ga masu kwankoma ne da game da tasbihin Annabi Dawudu alaihi salam, ko kuma masu yin tasbihi ne tare da shi.
Awwab.
Ni a gaba.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Na'am, kuma Allah ya mai wata baiwa, ba ya tsaya ma Allah ba, ya tsaya ga addinin Allah da aqida Allah da bauta ma Allah. To sai Allah kuma ya bashi wata ni'ima babba. Allah ce wa shaddadana Mulkahu, sai mu ƙarfafa mulki ne.
Mulkahu.
Sai Allah ya ce mu ƙarfafa mulki ne. Ka san wani mulki ya yi wani ƙarfi. To su Annabi Dawuda Allah ya bashi mulki mai ƙarfi, wani mulki rauni gare.
Wa atainahu.
In Allah ya baka mulki mai ƙarfi, to duk wanda ka sani zai ma da'a, duk abin da ka ce shi na shine ai fa khada lahu kullu shay'in, duk komi yayi da'a ga Annabi Dawud alaihi salam.
Na'am.
Annabi Dawud komi da'a ya kai gare, mulki ya kai mulki. Allah ya ƙarfafa mulki kenan. Amma in baka dace ba, baka bi Allah ba, to Allah shi ko bai bari a bi ka. In ba a kiyaye dokokin Allah, bai bari a kiyaye dokokinka. In baka tausaya ba, ka bi Allah, ka bi tsari na Allah, to Allah bai bari a bi tsarin ka. Saboda za a ga mulkin duniya yau, shugaba na faɗi, wani can sai ka samu ya suri mulki ne. Talakan talaka ka faɗi ya ce ƙarya na, ko ka faɗi ya ce ba ta yiwuwa. Don Allah ina mulki? Babu ƙarfin mulki. Yanzu kan mulkin zamanin ga namu, kana shugaban ƙasa a samu ɗan ta'adda cikin daji ya ce ga cikin daji yana jiran ka a taho a kama shi, kai adda rundunoni, kai ka mulki ga ƙasa, amma mutum guda sai ya buwaye ka. Shi mulkin kana da ƙarfi? Baka da ƙarfin mulki. Wallahi yayi kaɗai. In Allah ya shiga ga mulkin ka, ya zan mulkin ka mai ƙarfi na, wallahi gama haka da shi. Komi kai da ka ce ma ya kai kai dai, da ka ce kai kanka, wallahi shi zai sheƙa ya kai kai ne. In mulki na da ƙarfi, ɗan ta'adda ko wani da an ce miƙa wuya, don ya san in bai miƙa wuya ba mi, wallahi ya haɗu da bala'i. To shi Annabi Dawud alaihi salam, Allah ya ce mu haƙarfa mulkin shi, ai fa hada alahu kullu shay'in, komi ne ya kankantar da kai gare, saboda ni litawadihi ma Allah, saboda yadda yake wa Allah kankan da kai, yadda yake bin Allah, shi ko Allah ya sa an ka bi shi. To in kana son a bi ka, to ka bi Allah.
Na'am.
Ai ko Bahaushe yana cewa ko bi ana bi ne ko yi biyayya ana mai biyayya. Don haka gidanka ma in ka tashi cikin biyayya ga mahaifanka da shugabanninka, kai ko sai Allah ya baka ɗiya da yara da barwa masu yi ma biyayya. In kuma ka zan tsatsaye ga magabatanka, kai ma sai a zan tsatsaye gare ka. To Annabi Dawuda Allah ya bashi wannan ƙarfin mulki, kowa biyayya ya kai mai. Allah ya ce ni'ima ta farko kenan, Allah ya baka mulki, ya baka kuma mallakar jama'a, duk abin da kace shi na. Allah ramma.
Akramakallahu.
Allah ya ji kan babanmu.
Amin.
Shehu Shagari shugaban ƙasa. Yana ba mu labari ya ce sanda an ka naɗa shugaban ƙasa, in 'yan jaridu na magana sai a ce shugaban ƙasa mai cikakken iko. Sai da ya kai doka majalisa, dan da ya kai majalisa sai an kai fatali da ita. Sai ce ga a koma rubuta mai cikakken iko.
Yace ina cikakken iko? Kai a shugaban kasa ka kai, amma wasu yi fatali da dokar ka. An shure ta, wai ba doka ta ba, to ina iko?
Babu.
Yace to za a koma cewa mu cikakken iko, Allah ya da cikakken iko. Yace cikakken iko sai Allah.
Allah.
E shine Allah madaukakin sarki cewa atainahu hikima. Kuma wata ni'ima da Allah ya ba Annabi Dawuda, Allah ya ce wa atainahu hikimata, sai muka ba shi hikima. Nan hikima shine nubuwa, muka ba shi annabta, wal isabatu fil umur, da yin daidai, muwafaqa ga al'amari, shine bisa ga ilimi. Allah ya bashi, bayan ya bashi mulki, to sai ga ilimi na annabta, komi bisa ga ilimi zai tahi. Da haka duk yadda in zai aza abu, sai Allah ya mai muwafaqa ya shi daidai. Baiwa ce babba. Kun ga shugabanci babu ilimi kuma haɗari na. Ka ɗauko wanda bai da ilimi, bai yi karatu ba, bai yi na zamani ba, bai yi na addini ba, ka ce shugabanci al'umma, kai, akwai magana. Wala akwai magana. Wannan ilimi ba ana niyyar sai shugaba ya kowa ilimi ba. A'a, aƙalla dai zauna da ilimin addini na sanin Allah, da ilimin bautar Allah, da ilimin mu'amala da jama'a, shi ake magana. Don haka za a ko da ga tsarin ga na dokar ƙasa aka ce sai mutum ya yi firamare, ya yi sakandare, ma'ana yana iya karantawa, yana iya rubutawa, karatu mai ɗan zurfi haka. Don in ba ka iya karanta ba ka iya rubuta, an ka baka mulki, to an cika haɗari. Ko ni sai ka ce karanta min, alaram ni an ka ce, a kai fara ka ce alaram ni an ka ce, ni na rubuta min, haba ina ta ka tahiya.
Babu ta
To Annabi Dawud da Allah ya bashi mulki mai ƙarfi, sai kuma ya bashi wato annabta da ilimi da isaba, muwafaqa ga al'amari.
وفصل الخطاب.
Fasal al-khitab. Kuma Allah ya bashi halshi, bayani shafi, bayani cikakke. In Annabi Dawud zai hukunci, ya yi muku hukunci, to saboda hikimar da Allah ya bashi da iya bayani daki daki da harshe da hikima zalaka, sai konin ko ya ce ya yarda. Zai yi bayani daki tiryan tiryan, daki daki, har kowa ce ya yarda. Allah ya bashi wannan, kowa zai fahimta ya ce ya gane. Shi ma yana cikin baiwa daga cikin baiwan Allah. Allah ya baka bayani, ya baka harshe da hidda bayani daki daki, wata baiwa ce. Wa fasal al-khitab ko ni a gaba.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Allah madaukakin sarki ce wannan yana cikin abubuwa da Allah ya baiwa Annabi Dawud alaihi salam a cikin mulkinsa, saboda ya bi Allah. Don haka kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Allah zai baka abin da yake wannan. Sai Allah ya ƙara cewa shin haƙiƙa, shin ma labari ya zo maka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ba wani babban labari ya zo maka na Hassan na masu husuma, ma'ana masu jidali, masu jayayya tsakaninsu a zamanin Annabi Dawud alaihi salam. Shin labarin su ya zo maka, wani babban labari nasu? Istasawaru Mihrab, a lokacin da sun ka haura gina masallaci.
Mihrab.
Annabi Dawud alaihi salam in zai ibada, wani lokaci ya shagaltu da ibada, yakan ce a rufe ƙofofin masallaci don ga adabai da shiga da hice, saboda gane su shagaltar da shi ga ibada. An rufe ƙofofin masallaci, yana can mihrab, can ƙuryar masallaci inda kamar wurin liman haka, ko kuma mihrab a ambatai masallaci gaba ɗaya. Sai kawai ga wasu hauri gina, mutum biyu sun faɗo kwatsam cikin masallaci, ba zato ba tsari, riƙis. Gashi yana sallah yana ibada, ya ga mutum biyu an faɗo riƙis. Lokacin da ya ga haka, mi faru?
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف.
Na'am.
خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Na'am, suka ce iddakhalu, a lokacin da sun ka shiga, ala Dawuda, ata Annabi Dawuda, Sun ka faɗa kawai ba zato ba tsammani, fafa zai aminu, sai ya firgita game da shigar su masallaci.
فزع منه. قالوا خصمان.
Qalu Hasamani, mu masu husuma ne, mu biyu masu jayayya ne. Mu husuma a tsakaninmu, mu biyu ɗin ga jayayya a tsakaninmu.
بغى بعضنا
Baga ba'duna ala ba'd, sashin mu ya zalunci sashi. Fa hukum bainana, shine muka zo wajenka kai hukunci tsakaninmu mu biyu ɗin nan, amma hukuncin da za ka yi bil haqq, kai hukunci da gaskiya. A'a, sannan ba wala tushaddid.
ولا تشدد.
Wala tushaddid, gada kai son rai, gada kai zalunci. A'a.
وهدنا إلى
Wala hada ala sirat, kuma ka shiryar da mu, ka aza mu ga mahita, ka aza mu ga hanya madaidaiciya, hanyar da an mahita, mi an mahita.
Sirat,
Kai jama'a, a'a, wannan ya nuna sauƙin annabawa. In yanzu mutum ya faɗo nan, ko inda nan Imam Nasir bai sani ba, ɗaya ya faɗo nan ya ce liman kai wanga ya zalunce mu, imna shari'a ko la liman ga kai zalunci. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya nuna sauƙin kan annabawa. Abubuwan guda biyu suka ce kai mana hukunci na gaskiya, kada kai zalunci, sannan kai ba mu mahita, ka aza mu ni an mahita. To kuma duk da haka sauƙin kai da shugabanci na annabta da ilimi sai ya saurare su. Ni suka ce?
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة.
Na'am.
ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني بالخطاب.
Ƙarshe kala.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه.
Na'am.
وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض.
Na'am.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم.
Na'am.
وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Na'am.
فغفرنا له ذلك.
Na'am.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Sai mai ƙara ya fara bayani, yace inna hadha akhi, wanda dan uwana na addinin mu guda.
Na'am.
Akhi ai fi dini, dan uwana na addini.
Na'am. Lahu tis'un.
To amma dan uwan ga na addini lahu tis'un wa tis'una Na ajatan, yana da tunkiya 99, ɗari ba ɗaya, ko akuya, duk ana fassara na ajatan a ce akuya ko tunkiya.
na'jatan.
Yana da tunkiya ɗari ba ɗaya. Wali na ajatun wahida, ni kuma ina da tunkiya guda, ni guda garantal, gargin mu guda, tare muke, haɗi muke. Cikin gargin ga shi an da tunkiya 99, ni an da tunkiya guda.
99.
Faƙala, amma sai ya ce min a tafinniha, ka mallaka min tunkiyar da ta guda, in cika da nau 100.
Akifilniha.
Kuma na yi bayani, shi ma ya yi bayani. Wa azzani Fil khitab, kuma ga alama yana son ya rinjaye ni, ya rinjaye ni wajen jawabi, wajen magana.
Fil khitab.
To shi na mun ka zo ka yi mana hukunci, ni bai guda, shi bai ɗari ba ɗai. Yana gama faɗin haka, ƙala, sai annabi Dawuda ya ce laqad zalama, kai, haƙiƙa ya zalunce ka, dan uwan ga naka ya zalunce ka.
Laqad zalamaka. Bi su'ali na'jatika ila
Ta hanyar roƙon tunkiyarka guda kai guda ila na aji zuwa ga tumaki ne ɗari ba ɗai.
ila
Wa inna kathiran min al-khulada, da yawa daga cikin waɗanda aka haɗa hulɗa da su ta garge ko ta kasuwanci ko ta kamfani, sashin suna zalunta sashi, sai ga masu rauni masu ƙarfi sun rinjaye talakawa.
La yabghi ba'dhum
Illal ladzina amanu, yace amma kuma akwai na kirki, sai dai waɗanda na yi imani wa amilu salihat, suka aikata aikin ƙwarai, wa qalilun mahum, kuma yan kaɗan ne cikin al'umma. Wannan shine hukunci, ya zalunce ka. Malamai suka ce yana faɗin haka sai baƙin ga na ɓace. Wasu suka ce kuma sai suka juya. Ya dai sun kawai bai koma ganin mazaizan ga guda biyu ba masu husuma. Radda bai gane su ba, wa zanna Dawud, sai annabi Dawud ya tabbatar da mutanen da waɗanda ba mutane na ba, mala'iku ne.
annama fatanna
Saƙo da Allah ya aiko mai, jarabawa ce Allah ya yi mai.
Ya ga ya zai hukunci. Sai Annabi Dawud ya tabbatar da annama abin sani kawai fatannahu, mun jarabce shi. Saboda haka da kai tsaye fastaghfara rabba, sai ya ce ya Allah ka gafarta ni, ya tuba ma Allah, ya tuba ga Allah nan da nan.
Fastaghfara rabbahu. Wa kharra raki'an.
Wahara kuma ga tsaye sun koyo raki'an wa anaba, yana mai sujada ga Allah. Na raki'an ma'ana ba ana ne yana mai ya tuba cikin ruku'i zuwa ga sujada, yayi sujada wa anaba, ya tuban ma Allah, ya ta istighfari ga Allah. Lokacin da ya haka sai Allah ya ce faghfarna lahu zalika, sai mu gafarta mai wanga al'amari da ya faru.
فغفرنا له ذلك.
Wa innahu saboda wa inna lahu saboda lalle shi Annabi Dawud a wurin mu la zulfa, yana da daraja babba makusanciya, wa husnul ma'ab, da kuma kyakkyawan makoma.
عندنا لزلفى.
Don haka sai Allah ya yahe ma Annabi Dawud wannan kuskure da yi. Malamai suka ce, malaman sunna suka ce kuskuren jarabawa da an kai mai, ƙa'ida idan mai ƙara ya sa ƙara, kamin ka yanke hukunci sai ka tambayi wanda aka ƙara.
Na'am.
Cewa ne ya bayanin ga yake, sai ce ma i haka gaskiya na ko ba gaskiya ba ne. Sannan in musu ya ta wata to kai ko da kace haka na ina shaidar ka kamin a kai ga rantsuwa, duk ba an tambaya haka. To saboda son gaskiya da tausaya ma talaka da tausaya ma mai rauni da tausaya ma wanda an ka zalunta, shine ya lulluɓe Annabi Dawud alaihi salam.
Dawuda.
Ganin wanga guda gare wanga ɗari ba ɗai yana faɗin ya an shi guda, to tunanin wanga tausayin mai rauni ya rufe shi, bai tsaya bincike ba, sai kawai ya yanke hukunci.
Ya yi gauga
To shi an zargi laihin da yawa Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ya gane Allah ya jarabce shi ne ya tuba. To wannan shine ƙarshen wannan kisa, amma ba ita ce ƙarshe ba, akwai ƙari na gaba na bayani abin da wasu na shigo Yahudawa da Isra'iliya ta sun kawo su kisoshi waɗanda ba daidai ba, su ba haka sun ka fassara ba. Wannan bayanin na cewa tausayi ne ya ruhi Annabi Dawuda, sai su Yahudawa da Isra'il sai suka ko sheri suka azamai, suka ce wai Annabi Dawud alaihi salam wai mata gare ɗari ba ɗaya.
Na'am.
Wani cikin talaka ne yana da mata guda, sai ya yi ƙoƙari iza shi wurin yaƙi, wai yana tahiya bisa doki sai ya tsinkai matan nan guda ta talaka ne, sai ta ba shi shawa. Wannan kisa ta yi bata inganta ba.
Bai ba ko ne.
Wai sai iza wancan a tayi a kai shi wurin yaƙi don ya aure wanda ya cika da ɗari ba ɗaya matan ga.
Ɗari.
Kai Allah bai ambaci mata ba, an tumaki Allah ya ambata.
Ya fara da kuma ya bayyana.
Ya yi ko to haka nan Isra'iliya ta na kawo bai da kyau wannan kissa. Wannan kissa ita ce ingantatta na cewa saboda son gaskiya da tausaya ma mai rauni shi yayi hukunci bisa ga wannan, shi na sa Allah ya jarabtai kuma daga baya ya tuba kuma Allah ya yahe mai. Bayan yahe mai, karatunmu na jibi za mu ji irin kyautar da Allah ya mai da bayar da Allah ya mai bayan ya ci ga jarabawa. Sai Allah ya zaɓai gaba ɗaya ce ya saya shi mai hukunci duniya gaba ɗaya. Insha Allah ne ya kamata mu takaita. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki inda muka waɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi.
Amin.
Allah ka zauna da ƙasar ga tamu lahiya. Allah ka kawo mana sauƙi da rahama. Waɗanda Allah ya ɗora mu shugabancin mu, Allah ya aza su bisa ga sawaba, Allah ya aza su bisa ga rahama, rahaman nan ta zo ga kowa da kowa. Allah ka ɗauke mana ta'addanci da jidalin da ke cikin ƙasar ga, Allah ka yaye mana shi. Tsada abinci Allah ya kawo sauƙi, Allah ka adda sauƙi da rahama. Allah muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa da garuruwan mu da duk inda muke zaune. Allah ka zannar da mu lahiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.